Bismillahirrahmanirrahim. Safna, babi na shida. Domin ban da kamarta, mace ce mai haƙuri da kawaici, ta yi matuƙar bani haɗin kai wajen auro ki. Ba zan lamunci cin mutunci ko cin zarafinta ba, don wallahi zan iya yin komai a kanta, saboda ba don ba na son ta ba ne na auro ki. Haba, daga zuwanki za ki fara nuna halin da ban taɓa zaton ki da shi ba, a ce 'yan uwanta sun zo gunki don su yi miki hira kan na dawo, amma sun yi miki sallama da buga ƙofa suna jin motsinki a falo kin yi banza da su. To daga yau kar ki ƙara, ba zan ɗauki wulaƙanta mutane ba. Ya ƙare maganar cikin nuna ta da yatsa. Safna kam tun da ya fara magana ta sunne kai ta soma zub da hawaye, jikinta har zafi ya yi don nan take ta ji zazzaɓi take ji. A ce a ranar daren amarcinsu sun fara da faɗa wanda bata san hawa ba bata san sauka ba. Ta san dai wannan makirci ne kawai suka shirya mata, amma yadda suke buga ƙofar kamar tarar aradu ba zai sa ta buɗe ba don ta tsorata da su. Sannan ba su yi mata sallama ba balle ta ce cikin lumana suka zo. Zayyad ya miƙe ya cire babbar rigarsa ya aje a kushin ya wuce kicin don ɗauko plate, bai damu da yanayinta ba ko ya lallashe ta, don shi ma ya ji zafin abin da ta yi kuma dole ne ya nuna mata kurenta yadda ba za ta kuma aikata hakan ba. Ya dawo da plate da kofi a hannunsa ya zauna a kafet ɗin tsakiyar ɗakin ya ciro kazar a leda wanda aka ƙunshe a foil paper ta ɗaura a plate ya buɗe ya fara ci yana cewa, "Ki sauko mu ci." Ya ƙare maganar ba tare da wata kulawa ba. Safna miƙewa ta yi bata ce masa komai ba ta wuce zuwa bedroom ɗinta, tana shiga ta kwanta a can ƙuryar gado tana kuka mai tsuma zuciya. Ga mugun ciwon kai da ya addabe ta, ga kuma zazzaɓi da ɓacin rai da ya dirar mata a lokaci guda. Ta rasa tunanin me za ta yi. Haka ta lumshe ido ta rufe, sai ruwan hawaye ne ke zuba. Zayyad a zatonsa ko ta shiga don ta yi wani abu ne ta fito, amma shiru ba ta dawo ba. Har ya gama cin kazarsa ya naɗe sauran ya ajiye plate a kan center table da ragowar lemon kwalin ya miƙe ya ɗauki hula da babbar rigarsa ya shiga cikin bedroom ɗin. Ko da ya ganta a kwance bai kula ta ba, don ya kula fushi ta yi, shi kuma akan Rashida zai ɓata da ita don ba zai lamunci haka daga gare ta ba. Ya ajiye rigarsa ya fito falo ya isa kicin ya sauko da butar kettle ɗinta da yake cikin kwali ya ciro shi, sai ya wanke butar ya zuba ruwa ya jona ruwan wanka. Sai ya dawo falo ya zauna yana duba saƙonni a wayarsa wanda duk na mutane ne da suka yi masa fatan alkhairi da aurensa. Rashida kuwa lokacin da ta ji Zayyad yana koro wa Safna faɗa wani sanyi ta ji a ranta, don haka ta bar jikin windon ta koma ɗakinta zuciyarta cike da farin ciki. Addu'a kawai ta shiga jerowa akan Allah ya sa su kwana suna faɗa kar wani abu ya wakana a tsakaninsu. Haka ta sake ta ci kazar da ya kawo tare da 'yan uwanta waɗanda ba su yi barci ba. Sun kai kusan 12n dare suna hira kafin daga bisani kowanne ya nemi gurin kwanciya. Zayyad bayan ya yi wanka sai ya zo kan gadon ya kwanta yana duban Safna da take sauke ajiyar zuciya da alamar barci ya ɗauke ta. Ba haka ya so daren farkonsu ya kasance ba, don ya jima yana mafarkin yadda zai kasance tare da ita da irin kyakkyawar tanadin da ya yi musu. Sai dai kash, Allah bai yi nufin haka ba, don har lokacin bai yi nadamar abin da ya yi mata ba saboda laifinta ya gani, kuma a tunaninsa ta wannan hanyar ne kawai zai magance ɓarakar da take shirin kunna masa a gida. Daga zuwanta za ta fara haddasa damuwa, wanda bai zaci haka daga gare ta ba. Da tunani barkatai barci ya yi awon gaba da shi. Da asubahi kiran sallar wayar Safna shine ya tayar da su duka su biyun, don dama tana da app ɗin da ake kiran sallah duk in time ɗinsa ya yi. Ta farka amma ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi saboda ciwo da jikinta ke yi mata, ga kuma wannan ciwon kai har yanzu Don a cikin barci ma tana jin sa, don dai barcin ya ci ƙarfinta ne. Zayyad ne ya miƙe ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya fito yana ambaton sunanta kamar ba za ta amsa shi ba, amma ta cije ta amsa tana tashi zaune. Zayyad ya ce, "Ki tashi ki yi sallah, zan je masallaci na dawo." "To," ta ce masa, sai ya fice, ita kuma ta sauko ta wuce falo ta shiga kicin ta ga ya yi amfani da kettle, sai ta zuba wani ruwan ta kunna ta jira ya fara zafi, sai ta dawo ta ɗauki buta a bayi ta koma ta zuba ruwan zafin a ciki, sai ta ƙara wani ruwan a kettle wanda in ta idar da sallah za ta yi wanka. Ta koma ɗaki ta yi alwala da ruwan zafin don yadda take jin jikinta ba za ta iya yin da na sanyi ba. Da ta gama ta fito ta gabatar da sallah. Safina tana zaune a dadduma tana lazumi. Zayyad ya shigo bedroom ya same ta bisa sallaya. Zama ya yi a gabanta yana duban fuskarta. Ita kuma ta sunne kai ƙasa tana cewa, "Ina kwana?" Bai amsa ba sai ya ɗago fuskarta ya ga idanunta a kumbure, wanda ya sa shi jin ba daɗi a ransa. Safina lumshe ido ta yi, hawaye ya soma zuba a kuncinta. "Saboda na yi miki faɗa shi ne za ki hukunta kanki da kuka har idonki suna kumbura haka? Ka yi haƙuri, ba faɗar da ka yi mini ba ne ya sa ni kuka. Kewar gidanmu da su Umma ne yake sa ni zub da ƙwalla. Kuma ka yi haƙuri da abin da ya faru jiya, insha Allahu zan kiyaye hakan ba zai sake faruwa ba." Zayyad ya ce, "Idan kika yi haka zan fi kowa farin ciki, sannan ki daina zub da hawayenki, don yanzu ni ne zan maye gurbin su Umma. Safina, son da nake yi miki babu wasa a cikinsa, don Allah ki zauna lafiya da Rashida, ki mutunta ta don ita ma tana son ki." Ya faɗa yana jawo ta zuwa jikinsa. Safina ba ta iya yin magana ba sai ajiyar zuciya da take saki. Nan ya kama kanta ya koro addu'a da duk wani ango ke so ya yi wa amaryarsa a ranar farko da suka keɓe. Bayan ya gama ya ɗaga ta daga jikinsa ya miƙe tare da ɗaukar ta cak ya isa da ita kan gado ya kwantar, ya koma ya naɗe daddumar ya kashe wutar ɗakin ya je ya kwanta a gefenta tare da cire mata hijab ɗinta. A hankali Zayyad ya ji duk wani haushin da ya kwana da shi jiya ya tafi, sai ya shiga yi mata hirar walimar da ya yi da abokanansa tare da taɓa sassan jikinta yana shafa fatarta da yake da santsi da laushi. Safina dai ta kasa sakin jiki, sauraron sa take yi kawai, amma har lokacin zuciyarta a cunkushe yake, ba ta da lafiya, ga yunwa da yake damunta wanda rabonta da abinci tun jiya da rana, shi ma ba a natse ta ci ba. Ganin da gaske yake yi zai raba ta da kayan jikinta sai ta kasa jurewa ta kama hannunsa tana marairaice fuska akan ya yi haƙuri ya bari anjima. Shi ma kallonta ya yi da raunannun idonsa da suka sauya launi zuwa wata duniyar. "Yanzu za mu gama sai ki koma barci, na san akwai gajiya a jikinki." Shiru ta yi ba ta ce komai ba don ba ta da wani zaɓi. Jikinta rawa kawai yake yi, ga fargaba ga kuma rashin kuzari. Tana mamakinsa na yadda ya ƙi tausaya mata a halin da take ciki, tunda ko ba ta faɗa ba ya san ba ta jin daɗin jikinta, don har wata rama ta yi daga jiya zuwa yau. Haka Zayyad ya biya buƙatarsa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Babu dogon wasa ko wani abu da zai sa ta samu gamsuwa, shi dai nasa ya samu. Allah ya sa kayan gyaran da ta sha ya taimaka mata wajen fitar da lubricant, wanda ya sa ya samu sauƙin samun hanya. Kuka kawai take yi saboda azabar da take ji daga jikinta. Gani take yi kamar ma ba wani soyayyarta a zuciyarsa sai na matarsa, tunda bata ga wani tausayinta a idonsa ba. Haka ya miƙe ya fita falo ya shiga kicin da niyyar ya saka ruwa a kettle na wanka, sai ya tadda akwai ruwan zafi har butar ta kashe kanta. Haka ya dawo ya ɗauki bokiti ya koma ya juye ruwan ya mayar da wani. Ya yi wanka ya gyara jikinsa kana ya koma ya juye mata nata ruwan.
Ya mayar da wani ya kawo mata bayi ya aje ya fito. Ki tashi ki yi wanka, za ki samu ƙarfin jikinki. In kin fito sai mu kwanta zuwa ƙarfe 9 sai mu karya na fita. Don na san 'yan uwanki ƙila su zo da wuri. Safina gyaɗa kai ta yi tana cije leɓe, ta tashi ta zauna da ƙyar ta ɗaura zanin kayanta ta sauko tana tafiya da ƙyar, jikinta har ciccira yake yi tsabar zafin da take ji a ƙasanta. Haka ta shiga toilet ɗin ta tsuguna, da ƙyar fitsari ya fito mata wanda nan take ta ga ya gauraye da jini. Hawaye ya zuba a kuncinta, ta san kuma ta rasa wannan budurcin da ta jima tana tattalinsa. Sai dai zuciyarta ta shiga taraddadi da kokwanton mutumin da ta mallaka masa shi kamar bai dace da ya mallake shi ba. Haka ta sirka ruwan da zafi sosai ta gasa haƙ ɗinta sosai, kusan ruwan a nan ya ƙare. Alhamdulillah, ta ji sauƙin raɗaɗin da take ji. Ta miƙe ta mayar da zaninta ta fito a kan kujera ta dafa wani ruwan na tsarki. Ina za ki je? Zayad ya tare ta yana duba wayarsa da alamar chat yake. Ruwan ya ƙare, zan saka wani ruwan zafin ne na yi wanka. Ok, Zayad ya ce, kawo bokitin na juye miki, dama na mayar da wani. Ya faɗa yana ajiye wayar a bedside drawer ya miƙe ya amsa. Ba jimawa ya dawo mata da ruwan ya miƙa mata yana murmushi. Ki saka ruwan da zafi sosai ki watsa, za ki ji ƙarfin jikinki, kin ji? Hmm, ta ce. Ta karɓa ta koma ciki ta yi wankan. Ba jimawa ta fito ta shirya cikin doguwar rigar shadda purple wanda ya sha aiki tun daga sama har ƙasa. Ta shafa mai ta saka kwalli ta koma gado ta kwanta. A nan ne ya kashe datarsa ya mirgina zuwa inda take kwance ya rungume ta ta baya. Ki yi haƙuri da duk abin da ya faru jiya, wallahi raina ne ya ɓaci. Ban so daren farkonmu ya kasance haka ba, amma insha Allahu na yi miki alƙawarin tsawon kwana 6 da za mu sai ya zame miki daren farko a kowace rana, saboda tanadin da na yi miki na soyayya ba zai tafi hakan ba. Na gode da kika adana min kanki, na same ki cikakkiyar mace. Allah ya yi miki albarka ya sa a zuwan farkon nan na yi kyakkyawar ajiya wanda zai zame mana sanyin idaniyarmu. Ina matuƙar ƙaunar ki Safina, ina jin ki a can ƙasan zuciya wanda ba zan iya misalta miki yadda nake ji ba. Allah ya sa albarka a cikin zamanmu ya kau da dukkan fitina. Safina ta ce amin ya rabbi, ni ma ka yi haƙuri da abin da na yi jiyan, ban zaci zai zama laifi ba. Duba da a wannan lokacin kai kaɗai nake tsumayen jira na yi tozali da annurin fuskarka, shi yasa ban buɗe musu ƙofar ba ganin dare ya yi. Amma ba zan sake hakan ba, na yi maka wannan alƙawarin duk abin da kake so shi zan yi ko da raina baya so, matsawar bai saɓa wa addini ba. Zayad ya ce Allah ya yi miki albarka amaryata, ya saka miki da gidan aljanna maɗaukakiya. Na yarda da ke, na san ba za ki zama silar damuwata ba. Mu kwanta mu yi barci, kafin anjima na haɗa mana breakfast. Kai kuma? Safina ta faɗa. Zayad ya ce eh mana, ai tun yau aikina na kula da ke zai fara, sai na tabbatar miki da gidan Zayyad ne farin cikin na duk duniya. Murmushi mai sauti Safina ta yi don sosai kalamansa suka yi tasiri a zuciyarta. Nan take ta ji duk wata damuwa ya yaye a cikin ranta. Ta kuma yi masa uzuri bisa abin da ya yi mata jiya. Yadda ta ji ya ƙara rungume ta ya sa ta lumshe ido tana sauke numfashi a hankali. Shi kuma a wannan yanayin jinsa yake a wani sabon duniya da ba zai iya fasalta shi ba. Wani irin so da ƙaunarta ke fusgarta kamar zai haɗiye ta. Haushin kansa ya ji akan yadda ya tarbe ta jiya da faɗa, sai yake ganin da ya yi mata uzuri matsayinta na baƙuwa kuma abar sonsa, Da ya bi abin a sannu to ba za su kwana jiya kamar wasu abokan gaba ba. A haka barci ya ɗauke shi da tunaninta, ita ma barcin ya ɗauke ta cike da samun nutsuwa. Rashida wajen ƙarfe 6 ta tashi ta yi sallah, ta zauna jugum bisa sallaya tana tunanin ko ya Yazid suka kwana jiya. Zaliha ce ta shigo ɗakin tana cewa, "Anty Alale, za mu yi ko ƙosai?" Rashida ta ce, "Ƙosai dai zai fi daɗi da kunu." "To ai man gyaɗa ya ƙare, wanda ya rage ba zai ishe mu suya ba." "Ok, a wanke waken a kai niƙa, sai na ba da kuɗi ku siyo man." "To," ta ce mata, sai ta fice ta miƙe ta naɗe sallayar ta adana, kana ta cire hijab ta fito tsakar gida inda suke surfen wake. Wasila ce ta matso kusa da ita tana yi mata raɗa. "Yanzun nan na je ɗauko dutsen da za mu haɗa wuta da ke can gefen, na ji ana yin wanka daga sashin amarya, da alama komai ya kankama, abin da kika haɗa bai yi aiki ba." Wani irin zullo zuciyar Rashida ta yi tare da bugawa da ƙarfi har sai da ta dafe bango da ke kusa da ita, kana ta tsugunna ta zauna a dakalin da ke ƙofar ɗakinta ta shiga mayar da numfashi cikin haki kamar wacce ta yi gudu. Hankalin Wasila ya tashi. Ta dafa kafaɗarta tana cewa, "Don Allah ki sassauta wa zuciyarki, kar ki yi wa kanki illa. Gwara ma ki ci maganin zama da su, don wallahi namiji ɗan akuya ne, ba zai ga sabuwar mace fil a leda ya kasa taɓawa ba. Gwara ki daina yaudarar kanki, don aikin gama ya gama tun da an ɗaura. Kamata ya yi ki zauna ki yi wa kanki linzamin da zai ja ragamar girmanki a cikin gidan nan." Rashida dai ta kasa magana, da ƙyar ta haɗiye miyan tana ɗago kai tana duban Anty Wasila ta ce a hankali, "Da alama Safna ta fi ƙarfina, ba zan samu yin galaba a kanta ba." Kama hannunta Wasila ta yi ta miƙe, sai ta ja ta suka shiga can uwar ɗaka ta rufo ƙofar da ki tana cewa, "Babu gaggawa fa Rashida, komai sai a hankali zai tafi. Kamar yadda na faɗa miki, in wannan bai yi ba to wani zai yi aiki, kar dai ki sare." Nan ta ci gaba da ɗaura ta akan mummunan makirci da shawarwari marasa amfani. Rashida sai da ta hau sosai kafin ta ɗan ji hankalinta ya kwanta. Sai suka ƙara fitowa waje ta nufi sashin Safina. Ta tsaya a ƙofar ta shiga bugawa da ƙarfi kamar wacce ta zo amsar bashi. Safina da Zayyad barci bai jima da ɗaukar su ba, buga ƙofar da aka shiga yi ya sa su suka farka a razane. Safina kam nan take kanta ya sara mata, zuciyarta yana wani irin bugawa cike da tsoro, don har aljanunta sun motsa. Cikin ɓacin rai Zayyad ya fito falo, ya zo ya buɗe ƙofar ya fito, bai taɓa zaton ganin Rashida ba ce ba. Kallon kallo suka yi, fuskar ta cike da murmushi. "Ango, ango, ka sha ƙamshi." "Rashida, wannan wani irin abu ne da zaki zo ki buga mana ƙofa kamar tarar aradu? Barci fa muke yi, sannan duk uzurinki ba za ki bari in an jima ba in na fito?" Rashida ta marairaice fuska tana cewa, "Wayyo Allah, ban zaci barci kuke yi ba, ganin ba a jima da asubahi ba, dama mai ne ya ƙare da siga, shine na zo ka ba da kuɗin, sannan na ji me kuke buƙata a yi muku na karin safe." Ta gama bayaninta Zayyad yana kallon ta fuska a haɗe. "Shine ba za ki iya kira na a waya ba za ki zo kina buga ƙofa haka? Kin san ai ba na kashe wayata, in kuma ina da buƙatar ki yi mana wani abu zan kira ki, kuma da kuɗi a hannunki da za ki iya amfani da shi. Na tabbatar wanda na baki jiya ba su ƙare ba, in ma babu sai ki ranta a gurin 'yan uwanki, in na fito kya amsa ki ba su." "Zayyad, har na yi lalacewar da za ka tsaya kana gindaya mini sharaɗin da zan yi magana a kai saboda ka yi amarya? Ka ji sabon guri ko? Tun ba a je ko ina ba za ka fara sauya mini?
Babu komai, Allah yana gani, ni ba da wani manufa na zo ba, ka yi haƙuri.